To jama'a, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, babban abin da ya faru a wannan mako shine hidimar bikin ƙaramar sallah da aka yi. Hausawa na cewa sallah ta wuce ta bar wawa da bashi. To mu kuwa wucewa ta yi ta bar mu da ɗimbin abin tunawa. Wannan ce sallah ta farko da aka taɓa yi ƙarƙashin kullen annobar cutar corona. Sai dai abin mamaki, ba kamar yadda muka yi tunani ba. Mun ɗauka mutane ba su ji daɗinta ba, amma da alama sun ji daɗi. Mutane sun yi sallar Idi a cikin gidajensu tare da iyalansu a mafi yawan wurare. Ko ni ma a gidanmu tare da mai gidana da sauran 'yan uwanmu muka yi sallah a waje. Kai, hatta shugaban Najeriya Buhari a fadarsa ya yi sallah tare da iyalansa. Baya ga haka, an ga yadda mutane suka dinga baza hotunan kwalliyar sallarsu a shafukan sada zumunta da muhawara. Sannan wasu da dama kuma sun ta gaisawa da 'yan uwansu ne ta hanyar yin bidiyo a shafukan sada zumunta. Wani abu da ya ƙara jan hankali a sallar nan shine gasar rawa a gaban miji da wasu matan aure suka fara yi, inda aka dinga yaɗa bidiyon su suna cashewa a gaban mazajensu da waƙar Jarumar Mata ta Hamisu Breaker. Wai wai wai, wannan abu ba ƙaramin zunguro sama da kara yayi ba, inda aka dinga musayar ra'ayi kan dacewa da rashin dacewar hakan. Baya ga waɗannan abubuwa na nishaɗi, a hannu guda kuma an samu rahotannin kashe-kashen mutane da 'yan bindiga suka rinƙa yi a wasu jihohi irin su Sokoto. A wannan makon ne kuma shugaba Buhari ya cika shekara ɗaya da ɗarewa mulkin Najeriya a karo na biyu. To, sai na ce Allah ya maimaita mana sallah, amma ba irin ta kullen corona ba.